Akwai ayoyi da Alƙur'ani mai girma da Allah maɗaukakin sarki yake tabbatar wa mutum zaɓi. Kaga kenan yayin da muka ga cewa a ayoyin Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki yana tabbatar wa mutum zaɓi, to ba yadda za a yi ka kore wa mutum zaɓi. Ta yadda za mu ga Allah maɗaukakin sarki yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wannan faƙara ɗin, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wa ma tasha'una, kaga kenan kuna da mashi'a, kuna da zaɓi, kuna da iko da Allah ya baku, illa an yasha Allah. Allah maɗaukakin sarki akan zaɓin kun yana da zaɓi, mu lura da kyau. Don haka zaɓin ka bai kore zaɓin Allah maɗaukakin sarki ba. Wannan shi ya sa makarantar Ahlul Baiti alaihi salam suka tafi akan cewa ɗan adam yana da zaɓi, amma zaɓi tuli. Me ake nufi da tuli da ardi? Ina ga mun yi bayani a kansa a baya, amma ba laifi ikhtisaran ya zama da cewa mun yi bayani a kansa ko da a taƙaice. Misali, muna da abun da yake in abun da suke mataki ɗaya, wannan ana ce masa fi ardin wahid. Ma'ana yanzu mutane guda biyu, sai ya zama na cewa waɗannan mutane guda biyun akan rubutu, wannan yana so ya rubuta, wannan yana so ya rubuta, ma'ana rubutu ne, wannan yana so ya rubutu, wannan yana so ya rubutu. Zaɓinsu, son su da rubutu, ikonsu akan rubutu yana mataki ne guda ɗaya. Ma'ana rubutun wannan ba zai hana rubutun wannan ba, rubutun wannan ba zai hana rubutun wannan ba. Son wannan da rubutu yana da bambanci da son wannan da rubutu. Ikon wannan akan ya rubuta, shi ma wannan yana da nafsin wannan iko na yayi rubutu ɗin. Da haka wannan suna da iko a mataki guda, ikon wannan bai fi na wannan ba. Da haka kamar yadda wannan yana da ikon ya rubuta, haka wannan yana da ikon ya rubuta. Wannan kenan. Ɗaukan abu ko ma wani aiki ne, in ka ɗauki mutane guda biyu, zaka ga kowanne yana da iko. Ikonsa za a ce iko ne da yake daidai da na ɗan uwansa. Kamar yadda kake da daman ka rubuta, ni ma ina da daman in rubuta. Kamar yadda kake da daman ka aikata, ina da daman in aikata. Kamar yadda kake da daman ka bari, ina da daman yin bari. To amma akwai abun da ake cewa tuli, shine abun da yake misali a wannan aiki da ake so za a yi, mutum yana da zaɓi a kansa, amma bisa ga zaɓin mutum Allah yana da zaɓi akan wannan zaɓi ɗin. Eh, da gaske Allah ya halicci mutum yana da zaɓi akan yayi aiki ko ya bar aiki. Ko amma Allah maɗaukakin sarki yana da zaɓi akan zaɓin mutum, ta yadda misali mutum yana da zaɓi ya rubuta ko kar ya rubuta. To Allah wannan bai kore zaɓin Allah akan rubutunsa, rubutun mutum da rashin rubutun mutum ba, ta yadda da Allah ya ga dama mutum ya so ya rubuta amma ba zai rubutu ba. Don haka ikon mutum yana ƙasan ikon Allah maɗaukakin sarki ne, yana ƙarƙashin ikon Allah maɗaukakin sarki ne. Allah ya halicci mutum da zaɓi, Allah ya halicci mutum yana da iko, yana da dama. Amma wannan bai kore zaɓi da iko na Allah maɗaukakin sarki akan wannan abun ba, ta yadda in Allah ya so ka zaɓi ka yi, ya ga dama ya bar shi, ya barka ka yi. Ka zaɓi ka bari, ya ga dama ya barka ka bari ɗin. Amma in ya so fa, in ya zamana cewa, ta yadda zan fahimci abun a fili shine da zaɓin Allah da zaɓin mutum za a samu yanayin da za su yi karo, to zai zama na cewa duba zuwa ga zaɓin mutum a ƙarƙashin zaɓin Allah yake, zaɓin Allah shine zai yi. Da haka misali da zai fito mana da abun fili shine da za ka so ka tashi ka yi sallah ko ka yi sadaka ko ka aikata wani abu mai kyau, sai zama da cewa Allah madaukakin sarki bai so wannan abun ya yiwu ba, to ba za ka iya tashi kai ba, ba zai yiwu ka tashi ka yi wannan aiki ba. Don haka kaga kenan da zai zama an samu wani yanayi, zaɓin mutum da zaɓin Allah suka yi karo, to zaɓin Allah shine zai yiwu, zaɓin mutum ba zai yiwu ba. Kaga kenan Duk da cewa Allah maɗaukakin sarki ya ba wa mutum zaɓi, amma wannan bai cire ka a ƙarƙashin ikon Allah ba, bai cire abun da kake so ka aikata a ƙarƙashin zaɓin Allah ba. In ya ga dama ya bar shi ya yiwu, in ya ga dama ya hana shi yiwuwa. Wannan shine yake nuna cewa zaɓin Allah maɗaukakin sarki yana saman zaɓin mutum, don haka zaɓin mutum yana ƙarƙashin zaɓin Allah ne. Da haka wannan shine zaɓi tuli. Da haka wannan ikhtiyari ne da ake kiransa da ikhtiyari tuli. Da haka zai zama na cewa zaɓin Allah shine a sama, sannan sai zaɓin mutum. To amma wannan fa zaɓin mutane biyu misali, zaɓi ne da kowanne yana daidai da kowanne, don haka ba wanda yake ƙarƙashin wani, ba wanda yake sama da wani. To wannan shine zaɓi abun da yake ya shafi tuli da kuma arzi. Da haka anan za mu ga cewa Allah madaukakin sarki a lokacin da yake bayyana, yake tabbatar wa ɗan adam da zaɓi, a daidai wannan lokacin kuma yake tabbatar wa kansa da zaɓi. Wa ma tasha'una, kaga kenan ya tabbatar wa mutum da mashi'a. Illa ay yasha Allah, ma'ana ya tabbatar wa kansa da mashi'a. Don haka mashi'anku tana ƙarƙashin mashi'ansa ne, ya ga dama ta yiwu, ya ga dama kar ya yiwu. Don haka sai ya zama na cewa daga nan mun fahimci cewa bayanin kasancewan mutum ba shi da zaɓi wani abu ne da ya karo da wannan aya na Alƙur'ani mai girma wanda za mu.